Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, barkanmu da sallah, da fatan kuna lahiya. Mun gani kaman yadda kullum shugaban ƙasa in sallah ta zo sai ya je ya sallah tare da manya na ƙasa tare da kuma 'yan ƙasa. To a wannan karan sallan azumi yau wanda Baba Tchiani ya yi sallah, wani abu ne ya kamata mu ɗauki darasi a tafiyan rayuwarmu. Ku diba wannan foton, Mama Usman da Muhammadu Issoufou sun gaisa, sun sa hannu, suna murmushi, suna cewa barka da sallah. Ni dai a rayuwa na, yan uwa, ina bibiyan wannan tafiyan ta siyasan ƙasarmu tun tashi na, ni cikin siyasa na taso. Amma na manta rabo da in ga Mamman Usman da Muhammadu Issoufou a tare a wuri guda suna hira ko suna gaisawa. A cikin ƙwaƙwalwa na, hoto kawai na Mamman Usman da Muhammadu Issoufou a wuri guda a kujera ɗaya. Gaskiya ni dai tun lokacin Bare Mai Nasara ne da na gani bayan juyin mulkin Bare Mai Nasara ya hiddo su, ya sa su suka zo suka zamna, har akwai wani tahiya suka yi a cikin jirgi suka ta yi tare su dukansu, Bare Mai Nasara Alaji shi da su 'yan siyasa. Bayan haka ban ce babu ba, amma na manta in ga wai Mamman Usman da Muhammadu Issoufou a wuri guda. Wannan abu ne da ya kamata mu ɗauki darasi na rayuwa da kuma aikin da General Tchiani yake. General Tchiani gashi nan yana ƙoƙarin ya kawo wa'innan mutanen, ya haɗa su wuri guda, ya nuna musu da cewa ƙasanmu Nijar ta yi kowace gaba da ake yi. General Tchiani yana so ya nuna ma mu 'yan ƙasa na cewa abun da ya huce mu bar shi ya huce, mu diba gaba. To darasin shine da mu 'yan ƙasa ya kamata mu ɗauka. Yanda shi General Tchiani a karo biyu ya hito ya ce mana ya kamata mu fifita ƙasanmu a bisa kan ƙabilancinmu ko kuma parti politique ko kuma wani ɓangaranci ko kuma wani abu. To ya kamata mu ɗauki darasi. Sai kuma addu'a da roƙon Allah wanda mu 'yan ƙasa ya kamata mu yi na cewa wa'innan shugabannin da manyan 'yan siyasa wanda General Tchiani ya jayo kinnan yake so ya nuna musu da cewa ƙasa ce ake yi ma, muna fatan Allah ya shirye zukatansu don su gane da cewa ƙullaƙullan da suka yi ma ƙasa na shekara da yawa da suka huce ya kamata su daina, ya kamata su ƙare. Yanzu a diba a yi dan ƙasa, a yi dan ɗan ƙasa. Salou Djibo, Muhammad Issoufou, shi kan shi Mamman Usman da ministrorin da suke zamna a duka in an yi babban taro, babu a cikinsu wanda bai ma Nijar laifi ba, babu a cikinsu wanda bai cuci 'yan Nijar ba. Musamman yanzu in ka ɗauki Salou Djibo da Muhammad Issoufou, jinin 'yan Nijar ne da haƙƙin 'yan Nijar a hannunsu da wuyansu. Salou Djibo shi ya zo ya ɓata mana tahiya bayan Baba Tandja ya taso da ƙasa ana tafiya da ita. Ba don mugun abun da Salou Djibo ya zo ya yi ma Nijar ba, da yau General Tchiani baya ma buƙatan ya juyi mulki, tunda Nijar za ta zamanto tana da kyau, tana da tafiya ta alheri. Sannan kuma shi Muhammadu Issoufou shekara 10 da ya yi, mun gani yadda aka walakanta ɗan Nijar, yadda aka yi wasa aka ɓata arzikin ƙasarmu a lokacin da ya kamata a ce mun bunƙasa. Mamman Usman shi ma da taurin kai lokacin da ya zamanto shi ne farkon shugaban ƙasa da aka zaɓe shi, ja'in jakin shi yasa ita ce sababin da Muhammadu Issoufou ya hito ya yi kaman ana a siyasance muna iya cewa ya ci amanan shi, ya hita daga alliance da suka yi tare na siyasa, ya zo shi Mamman Usman daga baya har aka zo General Bare Mai Nasara ya juye da shi. Wayannan 'yan siyasan da su aka haɗa baki aka juye da General Bare Mai Nasara don su cimma gurin siyasan su ba don su cimma gurin ƙasa ba. To muna fatan daga yanzu nan a lokacin nan da su 'yan siyasan da mu 'yan ƙasan zan mu gane da cewa ƙasar mu ta hi komi. Hama Amadu, Allah ya ji ƙanshi, ya rasu ya huce. Yau masu tunanin da cewa Hama Amadu shi ne wanda ya yi ƙarhin ya yi siyasa idan an zo lokacin siyasa, a tsakar lokaci Allah ya ɗauke shi ya tai da abun shi. Baba Tandja, Allah ya ji ƙanshi, shi ma haka babu shi. Su wanda suke da ran mulkin ya kubce musu. Kar ku ga wai kusanta Muhammadu Isu da Tchiani mulki ya kubce mai. Mamman Usman da wuya ya ce wai ya dawo ya yi siyasa. Salou Djibo ba a ma maganan shi. Darasi ne na rayuwa. Mu 'yan Nijar, mu 'yan Nijar, addu'a mu alhamdulillah wala ba ta faɗawa ƙasa ko mun tsawon lokaci. Kenan sai mu ci gaba da addu'an Allah ya ƙara shirya ta su. Allah ya sa haɗuwan sunan da General Tchiani yake kullum kirawa alheri ne ga ƙasanmu, alheri ne ga shi General Tchiani. Kuma in akwai wani abu a zuciyansu, mu yi addu'a Allah ya kare mu da shi. Mu yi addu'a Allah ya sa ba za su koma ba su yi wani mugun abu Kamar yadda suka yi ma General Bare Mai Nasara, kuma kamar yadda suka yi ma Baba Tanja. Ƙasar mu mu muke ma, ƙasar mu mu muke ma. Yanzu ko ma su wane ne, ni ra'ayina, ko ma wane ne, ko Bazoum za a hiddo, in dai hiddawan shi alheri ne ga ƙasa, to a hiddo shi don ƙasar mu ta ci gaba, don ƙasar mu ta warware, don mu gyara. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Allah ya kama mana, Allah ya gyara ƙasar mu. General Tchiani, ƙoƙarin nan da yake, mu jinjina mashi, kuma wallahi mu taya shi da addu'a. 'Yan uwa, mu kanmu mu ci gaba da ƙara haɗin kanmu. Allah ya kama mana, Allah ya sa ƙasar mu ta bunƙasa, Allah ya kare mu daga dukkan wani bambanci, ko ƙabilanci ko ɓangaranci, ko ma wani irin bambanci ne, Allah ya kare mu da shi, don mu haɗa kanmu, mu yi abu, mu yi aiki da ƙasar mu. Allah ya sa mu dace.